Najeriya na kashe dalar Amurka biliyan 10 a duk shekara wajen shigo da kayan abinci, a cewar ministan noma. Tsohon gwamnan Delta Ifeanyi Okowa ya ce 'yan Najeriya sun samu kwanciyar hankali a mulkin Tinubu. Wani ɗan majalisa a Katsina ya koka kan yadda 'yan bindiga suka mamaye yankinsa. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohanasu MD Ibrahim. Ministan noma a Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ya bayyana cewa Najeriya na kashe sama da dalar Amurka biliyan 10 a kowace shekara wajen shigowa da kayayyakin abinci kamar shinkafa, alkama, sukari, kifi da tumatiri. Sanata Kyari ya bayyana hakan ne a wani taron noma da fitar da kayayyaki na First Bank na shekarar ta 2025 da aka gudanar a Lagos ranar Talata. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa ministan na nuna damuwa da matsalar shigo da kayan abinci, inda ya ce ya zama wajibi a ƙara zuba jari da ba da tallafi ga manoma don bunƙasa harkar noma cikin gida da kuma haɓaka fitar da kayayyakin gona zuwa ƙasashen waje. Ɗaruruwan manoman shinkafa a ƙananan hukumomin Yauri, 'Yan Gaski da Shanga na jihar Kebbi sun koka kan yadda ambaliyar ruwa da kogin Niger ta lalata dukkan gonakinsu na shinkafa. Manoman sun bayyana cewa ambaliyar ta jawo asara da ta kai ɗaruruwan miliyoyin naira, inda yawancinsu suka zuba jarin da suka tara da fatan samun ribar girbi a bana, lamarin da yanzu ya koma barazana. Cikin rahoton na gidan talabijin na Channels, ɗaya daga cikin manoma da abin ya shafa, Sha'aibu Gidan Bindigawa, ya ce ɓarnar ta ba su tsoro domin ba su taɓa ganin irin haka ba. Tsohon gwamnan jihar Delta, Sanata Ifeanyi Okowa, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar matakai da ke dawo da kwanciyar hankali da fata na gari ga 'yan Najeriya. Okowa ya yi wannan bayani ne a Abuja ranar Litinin yayin taron ƙasa da ƙungiyar Integrity Group of Nigeria ta shirya mai taken Renewed Hope Agenda Through Continuity. Rahoton jaridar The Nation ya ambato tsohon mai ba Okowa shawara na musamman Pascal Adigwe na jaddada buƙatar shugaba Tinubu ya ci gaba da jan ragamar mulki domin al'ummar Najeriya su amfana da manufofinsa. Okowa ya kuma bayyana Tinubu a matsayin wanda ke girmama nauyin da ya rataya a wuyansa, saɓanin wasu shugabannin baya. Ana tsare da wata mata 'yar jihar Kano a gidan yarin Saudiyya bayan da ake zargin kamfanin Ethiopian Airlines ya yi musayar jakarta ya bata wadda ke ɗauke da kayan laifi. Hukumar tsaron ƙasar Saudiyya ce ta kama matar mai suna Maryam Hussaini Abdullahi bayan an ce an haɗa mata da kaya da ba nata ba, wanda aka samu da tabar wiwi cikin jakar Ghana Must Go da aka danganta da sunanta. A cewar rahoton, ta tafi umara ne tare da mijinta Abdullahi Baffa tun a ranar 6 ga watan Agusta ta jirgin Ethiopian Airlines, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta ruwaito. Sai dai wannan matsala ta sa mijin nata yin zargin kamfanin jirgin da ƙara musu jaka ba tare da saninsu ba, duk da cewa su biyun sun tafi da jaka ɗaya-ɗaya daga filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Ibrahim Umar Dikko, ya fashe da kuka a zauren majalisar yayin da yake bayyana tsananin halin tsaro da ya ta'azzara a ƙaramar hukumar Matazu inda yake wakilta. Rahoton jaridar Daily Trust ya ambato Ibrahim Dikko na cewa 'yan bindiga sun mamaye mafi yawan yankunan mazaɓarsa, lamarin da ya jefa al'umma cikin tsoro da fargaba tare da hana manoma shiga gonakinsu. Ya ƙara da cewa a cikin kwanaki 2 kacal da suka gabata, aƙalla rayukan manoma 12 aka kashe suna aiki gona. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Najeriya na kashe dalar Amurka biliyan 10 a duk shekara wajen shigo da kayan abinci, a cewar ministan noma. Tsohon gwamnan Delta Ifeanyi Okowa ya ce 'yan Najeriya sun samu kwanciyar hankali a mulkin Tinubu. Wani ɗan majalisa a Katsina ya fashe da kuka lokacin da yake bayani yadda 'yan bindiga suka mamaye yankinsa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.